Masu kallo da saurare, a satin da ya gabata mun tsaya a inda waziri yake shawarar hanyar da zai biya kashe Musa, inda ya samu wata dabara, ya yi murna, ya yi farin ciki, ya buga ƙafa. Yanzu za mu ci gaba. Kashe gari ko da ya tafi fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai ya takalo maganar yaƙi. Ya ce, mu dai mun saki jiki da duniya, yanzu ba mu shirin komai. Sarki ya ce, me ya kawo wannan magana waziri? Muna cikin sulhu haka, me ruwanmu da wani shirin mayaka? Waziri ya ce, ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba, gwamma ku mu zauna cikin shiri don ba a fafa gora ranar tafiya. Sarki ya ce, wani shiri ya fi wanda muke ciki yanzu? Ga sarkin yaƙi, ga barde, ga ma dawaki, cikinsu kowanne kukan kura sai an ba shi hanya. Waziri ya ce, wannan ai da sun tsufa, ga sarkin yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya. Wanda yake haka tun da Allah ya nufe shi da samun magaji ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mahamud ya koma gidansu, ubansa ya riƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da ke ne ya tsoma baki ya ce, in dai dan a ɗauke Mahamudu ne a barin ni kaɗai, ni ban yarda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kawai da kai ya kuta ya ce, ina ruwanka da koyon yaƙi kai da zaka sa a je a yi maka? Musa ya ce, ni dai ban yarda mu rabu ba. Sarki ya ce, to tunda Musa bai yarda ba, dabarar ka ba ta ba kenan waziri. Waziri ya ɓata fuska zai fara wata magana, sai ga wani ya zo ya faɗi gaban sarki ya ce, ga wazirin sarkin Sinari ya zo da waɗansu manyan garinsu, ya ce a yi masa iso. Sarki ya ce ya shigo. Da ya shigo ya gaisuwa ya miƙa masa takarda. Maga takarda ya karɓa ya buɗe ya ga an rubuta. Takarda ta fito daga sarkin muminai, sarkin Sinari Abdulaziz ɗan Shehu Motar, zuwa ga masoyinsa amininsa sarki Abdurrahman. Gaisuwa mai yawa da so da yarda da aminci. Amma bayan haka ina so in ƙarfafa zumuntan da ke tsakaninmu. Saboda haka na ba ɗana Musa ‘yarka Sinaratu, in sun ƙara girma a yi biki, sai mu shirya a gama su tun muna da rai. Haza salamu. Da sarki ya ji abin da takardar nan ke ciki sai tashi da faɗa, ya fizge takardar daga hannun maga takarda ya kekketa ta, ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari ya jefar da shi gefe guda. Sarakuna suka shiga tsakani suna hucewa mai duniya, rashin hankali ne na yara. Sarki ya ce, ko Musa ya lalace ya auri Sinaratu? Me aka yi sarkin Sinari balantana Sinaratu? Ya dubi mutanen sai ya ce, kai ku ta dukansa sai su ba ƙasata. Wazirin Sinari ya ruga ya haye dokinsa, mutanensa suka dahu bayansa, 'yan birni suka bi su da eho eho. Fada duk ta ruɗe, fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, Allah ya baka nasara, abin nan da aka yi a aika lafiya dai. Sarki ya ce, me ya firgita ka? Don mai garin Sinari ko cewa ne a mare shi ya yi magana? Barde ya ce, ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa, ban yi tsammanin abin da aka yi masa zai ƙyale ba. Sarki ya ce, kai ma ka kare ne kamar liman? Waziri ya ce, ba karaya ba ce, ai gaskiya ce, abin da nake faɗi kenan yanzu akan cewa ba mu da shirin komai. Mutane suka ce, gaskiyar ka waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan sai a kwantar a tayar, ba shi da ko magaji. Sarki ya ƙara fusata ya ce, ba shi da magaji? Wato kun shiga maganar tsohon banzan nan ko? In dai maganar Mahmudu kuke wa mita, na ɗauki alkawari ko bai iya komai ba, duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba shi zai zama jagaba. Aka gama fadanci aka watse suka tafi gida suna zanɗan waziri. Waziri ya koma gida da fushi, ya kama shawarwarin abin da zai yi wa sarki ya huce haushinsa. Daren nan ya kasa bacci, ya ƙulla wannan ya kwance har asuba. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari. Ya ce, kada wani abu ya baka tsoro gaba da sarki Abdurrahman, shirimni ba inuwa. Muddin ka ɗauki alkawarin za ka raɗa na sarkin garin nan, ni ko na san yadda zan taimake ka ci ƙasar, domin duk mutanen ƙasar nan sai abin da na ce da su. Da farko sai ku ɗauki niyya, maza ku fito kafin su shirya, ku biyo takardar kwankin ba, don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ka taho tare da wannan yaro ya nuna muku hanya, domin ko ban da shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya. Sai ba wani amintaccen bawansa wai shi Barakai ya gaya masa yadda zai yi sallame shi. Sarki Abdurrahman kuwa bai sake koma ta kan sarkin Sinari ba.
Ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawaki sirada, ya hau tare da yaran nan suka tafi shan iska. Har suka kai wata fadama, suka sauka suna hutawa, sai ga wani balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya gan shi, sai ya ce, "Alo, alo, ga aku a saya mana." Nan da nan wani bawan sarki da aka je da shi ya kira balaraban nan, ya tambaye shi kuɗin akun. Balarabe ya ce, "In ba jaka guda ba na sayar da shi." Da bawan ne ya ja ka sai ya ce, "A'a, da sarkin za ka yi ba'a? Kana tsammani sarki ya tambaye ka karin magana ne?" Da bawan ne fusata sarki haka, sai ya cika ya ce a kama balaraban nan. Bayan da aka zo da su suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye, da shi da tsuntsun nasa duka. Da dai tsuntsun nan ya ga haka, sai ya kaɗa fiffike ya ce, "Allah ya baka nasara, kada kai fushi bisa gaskiyar Ubangiji na. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a ganina ya karya min daraja ne. Kamata, ai bai kamata a sallama ni jaka guda kaɗai ba." Sarki ya ce wa bayi su tsaya. Ya dubi ɗan tsuntsu ya ce, "Kai kuwa ɗan tsuntsun nan, menene dalilinka na wannan cika baki haka?" Sai akwai dukar da kai ya ce, "Akwai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Taƙamar da nake yi ba don kyawun jikina kaɗai ba ne, ba ko don saboda ɗin bakin da Allah ya min ba ne, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya yi min ta wajen iya duba. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya duba labarin abin da za a yi nan gaba, balle a tambaye ni ma wanda ya wuce. Kuma a cikin bokanci sanin da Allah ya bani ba shi da iyaka. In kuma labaruka kake son ji, ko na aljanu, ko na ɓarayi, ko na sarakuna, in ka saye ni, in ya so kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza wajen sayan Alfu Laila ko waɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba su da wani labari daga na tafiye-tafiyen gano ƙasashe, sai fa tarihe-tarihe da lissafe-lissafe da kiwace-kiwacen lafiya masu gundurar da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka saye ni, buƙata ta biya." Sarki ya ce, "Ta wajen surutun naka na wofi?" Aku ya ce, "Surutu ai ba abin raina ba ne, magana ai jari ce." Da yaran nan suka ji ya iya ba da labarai, dama abin da suke so kenan, sai suka yi ta tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Ya ce wa aku, "Tsaya, menene na wannan irin fafarniya? Yaban kai ai jahilci, in kana da hikima, gaya min yau shekarun Musa nawa?" Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe dariya suka ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ka kwa kashe wani bakinsa. Ya faɗi mu ji in ba ƙarya ba." Aku ya dubi Musa ya ce, "Yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3." Mutane suka ce, "A'a, ai ko Allah ya baka nasara, gaskiyarsa." Sarki ya ce, "Kai, jiye wajen mutane suna faɗi, labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba." Ya sake cewa aku, "To mun ji, ka riƙe wannan da ka ji mutane suna faɗi, amma wace rana aka haife shi?" Aku ya sake duban Musa ya ce, "Ranar Juma'a da la'asar." Sarki ya ce, "A'a, ai ko gaskiyarsa." Ya dubi aku ya ce, "Da yake kana da hikima, sai ka gaya min menene zai fara aukuwa gare shi." Aku ya ce, "Ba za ka so ka ji wannan al'amari ba, don zai ɓata maka rai ƙwarai. Ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta." Sarki dai ya nace sai an gaya masa, in ya ƙi kuwa yanzu zai sa a hura wuta a babbaka shi da rai. Da aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce, "Ka yi min gafara bisa abin da zan faɗi. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da halakar rayukan mutane kamar 1000 na ƙasar nan. Wanda al'amari kuwa ba daɗewa zai auku, da ma kana ganewa ka sake shiri tun da wuri." Da sarki ya ji haka sai ya hasala, dan aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace. Ya ɗauki kejin ya jefar da shi, ya tashi zai je take kan ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zabar wa balaraban nan, duk wurin ya harmutse, sai kwaram suka ji kuwa. Su waiga haka sai ga wani mai doki a sukwane ya zo, ko sirdi babu, jikinsa jina-jina, abin ba kyawun gani. Ya faɗi gaban sarki ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, kai mana agaji. Ga sarkin Sinada can ya shigo ƙasarka da yaƙi, ‘yan garuruwanmu na bakin iyakar arewa duk sun zama toka. Na rantse har da girman ka ni kaɗai ne na tsere." Sarki da mutanensa suka yi saƙo, kowa na duban ɗan uwansa. Sai kawai daga bayan suka ji wani abu, ha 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 ha, duk suka waiga firgigi. Sai suka ji daga cikin keji ne an ce, "Ai ga ta nan, dama na gaya maka, ka tashi kashe ni, kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tamu ake raina ba.
Sarki bai samu ta cewa ba, Aku ya ce, ko yanzu in ka bi shawarata, Allah ya kyauta, ba wani abu da zai ɓata maka rai. Sarki ya duba Aku cikin fushi ya ce, ka rufe mana baki, wata shawara gare ka? Musa ya sa baki ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara, matambayi ai baya bata, ya faɗi miji. Sarki ya ce, to faɗi, in ko shawara taka bata fita ba, ina murɗe wuyanka kowa ya huta. Aku ya ce, yanzu sarkin Sinari ya kusa kawowa kadarkon Kimba. Nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki, ya kewayo ta gabas, ya faɗa wa birni ta inda ba a tsammani. Sarki ya ce, cikin 'yan gari ma akwai wani mahaluki da ya san wannan hanya balle sarkin Sinari? Aku ya ce, kai dai ka ji abin da zan gaya maka. Yanzu maza ka koma gida, ka aika da 'yan kwarbai su tare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Ko bai yawa rundunarsa, ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya mai da shi baya a wannan wuri, kafin ya kewayo ma ka shirya uwar yaƙi. Sarki ya yi tsaki, Musa ya ce, ɗan akunnan ya san abin da ba mu sani ba, sai abu shawararsa mu gani. Ko da yake abun nan da Aku ya faɗi sarki na jinsa kamar tatsuniya ce. Duk da haka tunda Musa ya sa baki, sai ya hau suka koma gida, ya zaɓi 'yan kwarbai guda 100 ya aika da su inda Aku ya misalta masa, ya kuma tada manzanni ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya wa mutane su yi har masu zo maza da shirin yaƙi. Maƙera kuma suka shiga gyara makamai. Ana nan ana nan, bayan kwana kamar 5 sai ga wani daga cikin 'yan kwarban nan da sarki ya aika ya zo a su kwana da bishara. Ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da kai ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda ka ce mana, sai muka hangi ƙura ta toshe sama, sai tsirin masu kawai kake gani suna wal wal wal, ga masu dawaki da dakarai bila haddin. Muka hanga har iyakar ganin ba ga ƙarshen su ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, sa'annan muka yi ta sako musu kibau kamar ruwan sama. Na gabas ka juya, na baya suka gabu da waɗanda suke biye, abin ya cuɗe. Ga hanya 'yar ƙarama, dawaki suka yi ta zallo suna faɗa wa junansu. Mu ko dai sai zuwa musu kibau muke yi, na bisa na sulluɓowa ƙasa, dawaki ya tattake su. Cikin na gaban nan sai ɗaiɗai suka samu koma wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu sun ƙara tasowa wai za su yi mana sukuwar sallah. Ba dama, don hanyar ta cika matsatsi tsakanin duwatsu. Muka yi ta musu yadda muka yi wa na farko, aka yi ta aiko wasu muna yi musu haka nan har la'asar. Da suka ba dama suka koma, suka bar gawawakin 'yan uwansu a nan, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ja ka sai ya ji kamar ya ce kaka don murna. Ya shiga ya gaya Aku, ya yi ta gode masa, ya yi kamar ya ɗauke shi ya haɗiye. Nan take ɗauko jaka biyu ba Balarabe kuɗin Aku, ya kawo ingarma taka hau ya bashi, ya ƙara masa da bayi bakwai, ya bashi kyankyan di 12 na tufafi, ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan sai ga Barakai ya komo ya gaya Waziri abin da ya faru. Ya ce, mu ke kan gaba, sai kai muka ga ta zubo mana kibau, har aka samu doki na ban sani ba, sai daga kawai mun zube. Ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yi ni nan ba motsi, ana ta yaƙi a kaina. Da dare tsaka na ji sun yi shiru, sai na sulale na dawo. Waziri ya yi masa barka ya ce, in ji dai ba a gane ka ba. Barka ya ce, na tabbata ba wanda ya gane ni. Waziri ce, to madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su bullo. Barka ya ce, ni ma haka nan, baki na dai ban yi da kowa ba. Waziri ce, lalle mutanen Sinara akwai munafukai, amma ba komai, gobe ma rana ce. Bayan kamar kwana 3 gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawaki da dakaru har da amaye, ƙauyukan Raɓa da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ga duk an hallara, tun da sassafe sai ya kira Waziri ya bashi tsaron gari. Waziri duka ya ce, na ku karɓi amanan nan taka da hannun dama, yana ‘yan koke-koken munafunci. Sarki tashi ya shiga gida ya kira waɗansu bayansa amintattu guda 15, ya bar su tsaron gidan, ya ce su lura kada su Musa su fita waje sai sa'ad da Allah ya dawo da shi lafiya. Ya kuma tafi ya kira Musa wajen Aku, ya ce musu, in kun kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan ba ni nan, ban yarda muku ba, kuma komai za ku yi ban yarda muku ku yi shi ba sai kun zo kun shawarci a kunna. Abin da ya ce muku kuwa, ko da kuna tsammanin kan kuskure ne, kada ku ƙetare shi.
Yara suka fashe da kuka suna cewa, "Baba, mun ji abin da kace duka, ma kwabi." Sarki ya juya wajen Aku ya ce, "Kai kuma ga amana nan, in ka ci amana ta to Allah ya isa." Aku ya ce, "Haka nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so ko ka tarar da abin da kake so." Sarki ya ce, "To madalla." Zai tashi ce, "Ab, jiya ku na ga wani macen aku, na saya don in gama ku tare ta riƙa ɗebe maka kewa." Ya aika aka kawo ta aka gama su. Aku ya yi godiya, suka yi sallama da sarki. Walaha na yi aka buga tambaran tafiya. Sarki ya taka ya hau, sai waziri ya zo ya ce, "Allah ya baka nasara, ko ka sha'afa ne? Ka yi alkawarin duk yaƙin da ya fara aukuwa da Mahamudu za a." Sarki ya kawo iya wuya, ga baƙin cikin rabuwa da iyali, ga kuma ta magana banza. Sai ya sa baki kira Mahamudu ya ce, "Kai, ga doki na, hau mu tafi, da kai za a." Mahamudu ya tsare doki. Musa ya ce, "Ni ma zan tafi." Sarki ya ce, "Bana zuwa da kai." Musa ya fashe da kuka ya ce baya rabuwa da Mahamudu. Sarki ya daka mai tsawa ya koma gida. Ya kira sarkin gida da bayin nan da aka bari tsaro ya ce, "Ku lura, kada ku bar Musa ya leƙo kowace, in wani abu ya same shi ina yanka ku." Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma aka tari inda sarkin Sinada zai fito. Da waziri ya ga araba Musa da Mahamudu, gashi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya yi ta murna yana tsalle-tsalle, ya shiga tunanin abin da zai yi halaka Musa kafin sarki ya dawo. Domin in ya samu ya kashe Musa, komai ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinada ya ci nasara, buƙata ta biya. In ko sarki Abdurrahman ma ya ci nasara, duk ɗaya. Don ko ba jima ko ba daɗe shi ne zai gaje shi. Da ya ga ƙurar yaƙi ta ɓace, ya kira waɗansu ƙatti huɗu cikin bayinsa waɗanda ya amince da su, ya ce yana da wata buƙata. Duk wanda ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayan nan suka ɗauka gaba ɗaya, faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce, "Ina so kashe mun Musa, yana nan cikin gidan sarki an ƙulle shi, an sa duk bayan gidan su tsare shi." Bayan nan suka ce, "Ab, to in haka ne ta yaya za mu iya kashe shi?" Waziri ya ce, "In dai kun kasa kunne kwaji, aiki ake so ba surutu ba. Yanzu da hankalinsa yana ga Mahmudu ɗan uwansa, na san lalle in kafa ta ɗauke yadda aka yi duk sai ƙoƙarin ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu in dare ya yi, ku tafi ƙofar gidan sarki, ku samu wuri ku maƙe. Da kun gan shi ku kama shi, ku rufe bakinsa, ku tura shi cikin buhun ku ɗaure, ku je da shi kogi ku jefa." Bayi suka ce an gama. Musa ya yi rannan sukuku, mutane suna tsammanin uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya ƙulla ƙofofi duka, ya miƙo Musa mabuɗi ta taga yadda sarki ya ce ya riƙa yi. Ya koma zaure wajen bayin nan da aka bari. Suka yi ta hira har kusan asuba, sa'an nan barci ya kwashe su. Duk abin nan kuwa Musa bai yi bacci ba, yana jira bayin nan su yi ya ji ya gaya Aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahamudu. Da ya ji sun yi bacci sai ya shirya, ya ɗauki mabuɗan nan ya shiga ɗamaru, ya ɗauki garkuwa da mashi ya nufi wurin Aku. Sai ya tarar da Aku namijin, wato wanda aka fara sayi mai sihiri, yana barci. Sai ya ce, "Ab, tunda wannan bacci yake yi, in tambayi matar da baƙo da tukura ai duk umbutawa ne." Ya tsaya gaban macen Aku ya ce, "Na zo in gaya muku ne don ku sani, za ni bin Mahamudu. Da abin da zai same shi ya same mu tare." Da akun ta jaka sai ta girgiza kai ta ce, "A'a, wannan ko kusa ba shi yiwuwa. Yaya sarki zai bar mana amanarka sa'an nan mu saɓa?" Ko da Musa ya ji haka sai ransa ya ɓaci, ya harara Aku ya ce, "Har ke ɗan tsugunin nan na kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙarya ki ta sha ƙarya." Sai ya kama ta ya murɗe kanta ya yar. Yana jefar da ita sai namijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, "Kai kuma me kace?" "Na zo in gaya muku ne zan bi Mahmud yanzu." Da akun ne ya ji haka sai ya dubi matar ya ga abin da ya auku gare ta. To gashi sarki ya bar masa amanar yaro. In ya bari ya fita lalle ya ci amanar sarki. Ya ga kuma in ya hana yaron tafiya lalle abin da ya auku ga matarsa zai auku gare shi. Yana nan yana tunanin yadda za ta fishe shi, Sai Musa ya ce, ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai ma hana nin za ka yi yadda matarka ta tashi hana ni? Akwai ɗaga fuffuke ya duka ya ce, mamakin abin da ya saka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza, in ba rashin hankalin mata ba, ina mutum zai ci za shi gun ɗan uwansa sa'an nan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai, ba shakka dai ka cika ɗan kirki tunda baka saba abin da tsohonka ya hore ka da shi ba, da ya ce komai za ka yi ka shawarce ni, gashi ka san ni ba komai ba ne ba, amma don ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan kawai ga ɗan kirki, ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zaki da ya bi halin 'ya'yan zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai ka ga da ta ƙare da shi. Musa ya ce, ɗan zaki wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna magana ne? Ya ce, a suna yin irin tasu mana, bari ka ji yadda suka yi. Masu kallo da saurare, a nan za mu dakata, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan shiri na Magana Jari Ce. Wannan shiri na Magana Jari Ce zai rinka zo muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha tamu ta Zauren Baba Studio a dukkanin shafukanmu na sada zumunta, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook da sauransu, domin jin waɗannan ƙayatattun labarai. Ka taɓa karanta littafin Magana Jari Ce? Wani labari kuka fi so mu karanta muku a cikin littafin?